To a cikin labaran za a ji cewar ma'aikatan jihar Kano da suka ritaya sun buƙaci a gudanar da bincike akan yadda aka riƙa yanke musu alawus ɗinsu. Hukumar NAFDAC ta bayyana cewa babu wani barbashin sinadarin roba a cikin garin tuwo Samalina. Shugaba Tinubu ya gana da mai ba da shawara kan harkokin tsaro da kuma hafsoshin sojojin tsaro na ƙasar nan a karan farko. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta yanke wa akalla mutane 354 hukuncin rataya cikin watanni 6 na wato na farkon shekarar nan. Mai saurari, barkamu da kasancewa a wannan rana ta Litinin, 15 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijira, daidai kenan da 3 ga watan Yulin 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin labaran bi da bi kamar da aka tsara su tare da ni Abdulrahman Balarabe Isa. Shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa reshen jihar Kano, Kwamar Salisu Ahmad Gwale, ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano ta gudanar da bincike kan yadda aka shafe sama da watanni ana yankar alawus ɗin ma'aikatan da suka yi ritaya na wata-wata. Gwale ya yi wannan kiran ne a yau yayin da yake babawa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf bayan da aka biya ƙungiyar cikakken alawus ɗinsu a karin farko watanni da dama. Da yake zantawa da wakilin mu Kamaluddin Muhammad a yau, Gwale ya bayyana cewa adadin kuɗaɗen da aka yanka na ma'aikata da suka yi ritaya daga watan Nuwamba na shekarar 2020 zuwa yanzu akalla ya kai naira biliyan 5. Kazalika ya yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa cika alkawarin da ta yi na kula da walwalar 'yan fansho a jihar nan yayin da take yaƙin neman zaɓenta. A nan kuma, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta tabbatar da cewar Samalina na Golden Penny da sauran dangogin abinci irinsa babu wani sinadarin roba a cikinsu kamar yadda wasu suka yi kirari. Hukumar ta ce wannan bayanin ya biyo bayan wani bidiyo a shafin sada zumunta da ya nuna wata mata tana wanke garin na Samalina da rariya da ruwan sanyi, inda ta yi zargin cewar abin da ta samu bayan ta tantance shi garin roba ce. Darakta janar na hukumar Mojisola Adeyeye a wata sanarwa a yau ta ce hukumar ta tabbatar da cewa zargin ba gaskiya ba ne ba bayan da aka gudanar da wani gwaji na musamman akan garin. Hukumar ta kara da cewa Samalina ne ke ɗauke da sina wato Samalina baya ɗauke da wannan sinadari kamar da wannan rahoto ya tabbatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana na ganawa da mai ba da shawara kan harkokin tsaro na ƙasa Nuhu Ribadu da sauran hafsoshin tsaro na ƙasa a birnin tarayyar Abuja. Shugabannin tsaron sun haɗar da babban hafsan tsaro Manjo Janar CG Musa da hafsan sojin ƙasa TE Lagbaja da hafsan sojin ruwa Rear Admiral E Ogala da hafsan sojin sama na ƙasar nan AVM HB Abubakar, tare da kuma muƙaddashin babban sifetan 'yan sanda na ƙasar nan Kayode Egbetokun. Ganawar dai ta an fara ta ne da misalin ƙarfe 3 na rana. Wannan dai shine karo na farko da Tinubu ya gana da shugabannin tsaro na fuska, wato na fuska da fuska, tun bayan da ya naɗa su a ranar 19 ga watan Yuni. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Yarima ya baiwa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shawarar yin amfani da tattaunawa mai ƙarfin soji akan 'yan ta'adda a matsayin hanya mafi dacewa na magance matsalar tsaro da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan. Yarima ya bayar da wannan shawarar ne a yau yayin tattaunawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa kaɗan bayan tattaunawar da suka yi da shugaban ƙasar a fadarsa. Sanata Yarima ya ce gwamnatin da ta gabata ba ta samu nasara wajen tattaunawa da 'yan ta'addar ba, inda ya ce idan har gwamnati ta shiga cikin lamarin tare da tattaunawa da 'yan ta'addar, za a samu nasara sosai kamar yadda aka samu a tsagerin Niger Delta. Ƙungiyar 'yan Biafra ta sake musanta bayar da umarnin zaman gida na mako ɗaya a faɗin yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Ƙungiyar ta ce musamman batun ya zama wa musanta batun ya zama wajibi sakamakon rudanin da aka sanya jama'ar yankin a ciki. Raɗe-raɗin zaman gidan na mako guda wanda zai fara daga 3 ga watan Yuli zuwa 9 ga watan wanda aka ce tsagin Simon Ekpa shine ya fitar da shi, ya jima yana zagayawa a yankin. Da yake mayar da martani akan batun a wata sanarwa a yau, mai magana da yawun ƙungiyar Emma Powerful ya ce babu wani zancen zaman gida na mako guda da aka sanya.
Idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta sake jaddada cewar sabon tsarin jadawalin karatun jami'o'i da hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta fitar zai sake taɓarɓara ingancin ilimin jami'ar ƙasar nan ne kawai. Hukumar ta ce duk da zargin da ƙungiyar ASUU take yi akan sabon jadawalin, sai da aka nemi shawarar shugabannin jami'o'in ƙasar nan kafin aiwatar da tsarin. Amma da yake mayar da martani akan batun a shirin Wazo Biya FM na Witori da mata safiyar wannan rana, mai rikon kwarya na shugabancin ƙungiyar ASUU a nan Kano reshen Jami'ar Bayero, Sagir Sale, ya jaddada cewar shugabannin jami'o'in ba su da damar yanke hukunci akan jami'o'in, wato akan jami'o'i su kaɗai. Sale ya bayyana cewar da wannan sabon jadawalin, awannin wato awannin koyarwa da kuma tattaunawa tsakanin malamai da ɗalibai an rage shi sosai. Gwamnan jihar Anambra Charles Soludo ya bayar da umarnin yin bincike a kan cece-kucin da ya biyo bayan sakamakon wata ɗaliba a jarabawar UTME a jihar. Hukumar shirya jarabawar share fagen shiga jami'o'i ta ƙasa JAMB ta bankaɗo asirin wata ɗaliba 'yar asalin jihar Anambra, Ejikeme Mmesoma, wacce ta ƙara sakamakon da ta samu a jarabawar tare da ayyana kanta a matsayin wacce ta samu maki mafi yawa a jarabawar a faɗin ƙasar nan. Mmesoma ta sanar da kanta a matsayin wacce ta fi kowa maki a jarabawar da maki 362 tare da samun tallafin karatu na miliyan 3 daga Innocent Chukwuma, wanda shine mamallakin kamfanin motoci da ake kera su a nan gida Najeriya, Innocent Motors. Amma cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a jiya, mai magana da yawunta Fabian Benjamin ya bayyana cewar ɗalibar ta samu maki 249 ne a cikin jarabawar, inda ya ce za a soke jarabawar tata tare da ɗaukar matakin shari'a a kanta. Tuma da labarin ya zo muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Mai saurare na da damar bayyana ra'ayoyinsa kan labaran da muke kawo muku a shafin mu na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook a Arewa Rediyo 93.1. Karfe 7:08 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru da Chadi, wanda ya zo daidai da ƙarfe 6:08 agogon GMT da Ghana. Labaran ake saurara kai tsaye daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare. A yau ne ƙasar Saudi Arabia ta yanke wa wasu mutane guda biyar hukuncin kisa biyu bayan kama su da laifin kai munanan hare-hare a ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya tabbatar a yau. Waɗanda aka yanke wa hukuncin kisar su biyar sun haɗar da 'yan asalin ƙasar ta Saudi Arabia guda huɗu da kuma wani ɗan ƙasar Masar guda ɗaya, biyu bayan harin da suka kai yayin wato wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyar da kuma jikkata wasu da dama a gabashin ƙasar, wacce mafi yawan mutanen da ke zaune a cikinta mabiya mazhabar Shi'a ne. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta fitar bata kai ga fayyace takamaiman ranar da aka kai harin ba ko kuma wajen bautar da aka kai wannan hari. Kazalika sanarwar ta bayyana irin kisar, wato ta bayyana cewa ƙasar ba za ta ci gaba da lamuntar irin waɗannan aika na 'yan ta'adda ba. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a yau ya karɓi bakuncin wakilan kamfanin man fetur na Shell a fadarsa ta Aso Rock da ke Abuja. Wakilan sun kai ziyarar ne ƙarƙashin jagorancin daraktan kamfanin Zoe Yovanovitch. Shugaban kamfanin raba man fetur na ƙasa Mele Kyari tare da shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila na daga cikin waɗanda suka halarci taron.
Wannan ganawar ta biyo bayan dawowar shugaban ƙasar Abuja bayan hutun sallah da ya yi a jihar Legas a makon da ya gabata. Dan wasan gudun fanfalaki na ƙasar Kenya kuma na shida a tarihi, Titus Ekiru, na fuskantar dakatarwar shekaru 10 bayan da aka kama shi da shan ƙwayoyin ƙara kuzari, inda hukumar da ke kula da guje-guje AIU ta bayyana hakan a yau. Ekiru dai zai zama zakara har karo na biyu, wanda ya haɗa da nasarar da ya yi a gasar Milan ta shekarar 2021, inda ya kammala tserensa a sa'o'i 2 da mintuna 2 da kuma daƙiƙa 57. A fagen ƙwallon ƙafa kuwa, yanzu haka ana yi wa Mason Mount a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da gwajin lafiya gabanin dawowarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙungiyar wadda ke ajin gasar Premier ta ƙasar Ingila ta amince da biyan euro miliyan 55 tare da euro miliyan 50 da wato euro miliyan 5 kenan a wanda United ta amince da ɗauki wannan ɗan wasa, inda kuma ta danka masa kwantaragin tsawon shekaru 5. A irin wannan rana ta 3 ga watan Yuli na shekarar 2015, wani ɗan ƙunar baƙin wake na Boko Haram ya kutsa kai cikin mayankar dabbobi, wato abatuwa ta Maiduguri da ke kasuwar shanu, inda ya kashe mutane 10 tare da jikata wasu da dama. Hakika haka kuma a rana irin ta yau, 3 ga watan Yuli na shekarar 1962, aka kawo ƙarshen juyin juya hali na ƙasar Algeria da Faransa. Da ƙarshe Algeria ta samu 'yancin kai bayan shekaru 132 na mulkin Faransa. A ƙarshe, a irin wannan rana ta 3 ga watan Yuli na shekarar 1962, bayan gudanar da ƙuri'ar raba gardama ta neman 'yancin kai a ranar 1 ga watan Yuli tare da yanke shawara kusan bai ɗaya, shugaban Faransa ya ayyana Algeria a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a ranar 3 ga watan Yuli, amma a hukumance ranar bikin 'yancin kai ita ce 5 ga watan Yuli. Tukar duka duka ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama da ku ga maimancin muhimman kanun su da aka saurara tun da fari. An ji cewa ma'aikatan jihar Kano da suka yi ritaya sun buƙaci da a gudanar da bincike akan yadda aka yankar musu alawus alawus ɗinsu na fansho sama da watanni 30. Hukumar NAFDAC ta bayyana cewa babu wani barbashin sinadarin roba a cikin garin tuwo na Samulina. Shugaba Tinubu ya yi ganawa ta musamman da mai bada shawara kan harkokin tsaro na ƙasa da kuma sauran hafsoshin tsaro. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta yankewa ƙalla mutane 354 hukuncin rataya cikin watanni 6 na farkon wannan shekara. Yanzu kuwa, a madadin daukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM, sai Saminu Zawa'i Mandawari da kuma abokiyar aiki Fatima Binta Muhammad, waɗanda suka tallafa da fassara domin ganin labaran ya zo gare ku. Sunana Abdulrahman Balaraba Isa da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kanti ɗakin dukiya, kada magana tamu kenan a daidai wannan lokaci.
Mita 93.1 a zangon FM.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Daga Ɗakin Labarai. Shirin Daga Ɗakin Labarai shine da ke a tattauna batutuwa da suka shafi muhimmai a makon da ya gabata, musamman a labaran da muka kawo daga ranar Litinin zuwa wannan Litinin da muke ciki. A wannan makon kuma za mu kalli batutuwa da suka shafi a sauya jadawalin tsarin karatun ɗalibai a jami'o'in ƙasar nan, wanda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU take ganin cewar akwai abubuwan da suke gani ya kamata su ce kuma tsarin bai zo akan gaba ba. Kana kuma za mu kalli batun yadda sabbin shugabannin tsaro a ƙasar nan suka yi ritaya, kuma aka sanya shugaban ƙasa ya sanya sabbin shugabanni, kuma wasu daga cikin jami'an soja suke ganin cewar ya kamata a ce sun bar aiki ko kuma sun yi ritaya. Wannan da wasu sauran batutuwa za mu tattauna a daidai lokaci. Kuma muna tare da bakuncin akwai abokin aiki Saminu Zawayi Mandawari da muke tare da shi a daidai wannan lokaci, da kuma Dr. Sagir Sale, wanda shine mukaddashin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i reshen Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano. To kuma daga wannan batu na sauya a jadawalin karatu na ɗalibai a jami'o'in ƙasar nan da aka fito da shi, wanda ake ganin cewar kamar bai zo akan gaba ba, wanda har ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU take ganin cewar tana da abin faɗa a wannan batu, ya kake kallon wani al'amari?
Shawarwari da kuma abubuwan da take ganin ya kamata a ce ƙasar ta koma tana tafiya akan tsarin da duniya take ciki. To amma wannan kuma abu da aka zo da shi, kaga su ƙungiyar malamai sai suke ganin kamar akwai lam'a a ciki, akwai hanyoyin da ya kamata abu in ma za a sauya tsarin tafiyar da manhajojin karatun a wannan lokaci, wanda kuma so tari tun da shi shugaban ƙasa izo dama kaga abubuwa da dama sun faru dangane da harkar koyo da koyarwar. Kafin nan ma tun tsohuwar gwamnati kana ganin yadda ake samun sato kasa katsi tsakanin su ƙungiyar malaman da kuma gwamnatocin, wanda shi kuma bayan zuwansa ne a wannan kurkusa nan zaka ga an samu sauyin lamura, inda har aka kaddamar da tsari ma na bawa ɗalibai rancen kuɗi domin gudanar da karatunsu na jami'a, wanda ta kai ga wasu jami'o'in ma zaka ga an samu sababbin farashin karatu mabambanta a junansu, wanda duk yana cikin abin da ita ƙungiyar malamai ta soki lamarin dama, cewar akwai yiwuwar karatun ma ya zo ya gagari ɗan talaka a ciki. Kuma wannan sabon tsari da aka zo da shi na manhajar, inda shi ma suke sukarsa. To tun da dai muna tare da shi Dr. Sagir ba muƙaddashi a wannan al'amari, ka san an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, za mu so mu ji shi ma nasu hanzarin da kuma abin da suke kalla na har suke ganin bai kamata a ce an kawo yanzu ko kuma a'a an ɗora akan wannan tsari ba.
Kamar yadda muka bayyana, muna tare da bakuncin Dr. Sagir Sale, wanda kuma shine mukaddashin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i reshen Jami'ar Bayero. Dakta, ga wannan al'amari sabo da aka bijiro da shi, a matsayin ku na fafutuka, ko a makon da ya gabata mun tattauna da kai ta wayar hannu akan yadda Jami'ar Bayero ta sauya jadawalin biyan kuɗin ɗalibai. A ya kuke kallon wannan tsari na sauya jadawali, kasancewar ku ne malamai da kuke shiga aji ku karanta da ɗalibai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraron mu. Shi wato wani al'amari inda ya faru, kamar yadda na faɗa baya, wato al'amari ne na takaici ƙwarai da gaske, kuma ya jawo wato kace na ce mai yawa, akwai kuma damuwa, akwai firgici, akwai kuma rashin sanin takamaiman wato inda wani al'amari zai kai. To hakika mu wannan gwagwarmaya ba sabuwa ba ce a gare mu. Kamar yadda na faɗa a wancan tattaunawa da muka yi, sama da shekara 40 muka hango wannan matsala, kuma tun daga wannan lokaci muke ta gwagwarmaya. Kuma wannan shekara 40 ɗin ta ba da dama mutane da dama sun samu halartar wato jami'o'i, sun yi karatu ba tare da wato biyan kuɗaɗe masu yawa ba. Dama can kafin nan kowa ya riga ya san yadda gwamnatoci na gwamnatin wato na karamar hukuma da na jiha Da ita kanta gwamnatin tarayya ta yi rikon kai na kashi, wato da tallafin da take bawa shi ilimi na firamare da sakandare, kuma har ta kai ya taɓarɓare, har ma ake gudun a kai yara wato karatu a wayannan wurare, sai dai a kai su makarantu wato na kuɗi, private kenan. Tun daga wannan lokaci muka ɗaura ɗamara kuma muke ta fafutuka, amma ita gwamnati abin take so shine yaya za a yi wato ya kasance cewa an koma shi ma ana biya. To kuwa dai ya san gwagwarmayar da muka yi ta wata 8 da ta wuce, da kuma yadda ta ƙare, da kuma kamar yadda nake faɗa, su masu ruwa da tsaki akan wani harka suna da yawa. Akwai ɗaliban, akwai iyayensu, kuma akwai wato al'umma, sannan kuma akwai ta kanta gwamnati.
To amma dakta, wani zai iya cewa me yasa ku ba za ku bari a bijiro da wannan sabon tsari ba, musamman kila zai iya kawo ci gaba ga ɗalibai?
Eto, ai ba wai ba za mu bari ba ne, amma komai cikin hankali ake yinsa. Kowa ya riga ya san tattalin arzikin ƙasar nan, kuma kowa a yanzu yana ji a jikinsa, kuma kowa yana gani. Abinda muke faɗa, su ƙasashen da suka kai ga wannan matsayi, ai sai da suka kai matsayin ci gaba wanda ya fitar da al'ummarsu daga cikin ƙangi na talauci da jahilci da lalaci, sannan aka samu dama har aka kai matsayin da suka kai.
To, dakta, shi wannan tsari da gwamnati take so ta bijiro da shi, akwai wani aibu da yake da shi ne dangane da harkar koyo da koyarwa da kuma tasiri da zai yi akan su ɗaliban na rashin makoma ne ko yaya?
Shi wannan sabon tsari na cewar ai wato ɗalibai za su biya kuɗi.
Dakta, bara mu karɓi talla.
Farka cikin dare sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah walhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Annabi ya ce sannan sai yayi addu'a ya ce Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta min, auda'a ko yayi kowace irin addu'a a lokacin. Annabi ya ce ustujiba lahu, za a karɓi addu'arsa. Annabi ya ce fa in tawadda'a wa salla qubila salatuhu, in yayi alwala yayi sallah to za a karɓi sallarsa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah walhamdulillah wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Wannan saƙo ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo.
Oh, the only detergent that keeps me bright and fresh. Bana bata lokaci a wurin wanki. Viva mafi inganci. Ichori sakwa hirin netinyo mere Viva, chiri Viva. Maswakoko atọwọ́ rẹ̀ lùdò Viva. Viva, oh Viva.
Ina son Viva.
Ọ pụrụ iche Viva. Ọbara Viva títí láé. Viva, oh Viva.
Ina son Viva.
Ọ pụrụ iche Viva. Ọbara Viva títí láé. Viva, oh Viva.
Ina son Viva.
Ọ pụrụ iche Viva. I love my Viva forever.
Viva Plus Detergent, a quality cleaning powder from Aspira.
Me abincin da na fi so? Shin miyan kuka mamana ne mai daɗi? Ko da fadukanta na musamman? Ba ni da abincin da na fi so, saboda duk girkin da mama ta yi yana da daɗi. Ta ce sirrinta Maggi Star wanda aka sarrafa da waken soya da waɗansu ingantattun sinadaran Maggi, girki mai inganci.
When you're on 9 Mobile, Nigeria's own network, you get rewarded for asking for more. So whenever you need more data to stream your favorite movies and music, or to play the latest blockbuster games, 9 Mobile has got you covered with 8 gigabyte for just 1,500 naira, 9.5 gigabyte for 2,000 naira, and many more. So join 9 Mobile now or dial *301# to choose any of our reliable and affordable plans to express yourself freely on Nigeria's confirmed network.
Nine Mobile, here for you, here for Naija.
Me kuke so ku zama idan kuka girma?
Malama! Mai tuƙin jirgi. Mai ilimin taurari.
Yara suna da manyan buri, amma rashin iron a cikin abincinsu zai iya dakala cin gaban kwakwalwansu. Shi yasa sashe ɗaya na Cerelac Junior yake samar da kashi 50 daga cikin 100 na iron ɗin da jikinsu yake buƙata a kullum domin ya taimaka musu su ma su samu saurin fahimta tare da cika burinsu.
Mawaƙi! Mai zanen gini.
Cerelac Junior tare da Iron Plus, komai yayi daidai, mama.
Where's your paradise? London, Jeddah, Medina, Doha, Singapore, Miami? This summer, Wakanow has got you covered. Lock down unbeatable travel deals with only 10% down payment and pay small, small in convenient installments. Book now on wakanow.com. Download the Wakanow app for even cheaper deals or visit our travel center at A11/A12 Al Hamzat Tower, opposite ShopRite, Zoo Road, Dangi, Kano. Take a break. Escape to paradise. Wakanow. Let's go.
Mukan tattauna a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo da babu irinsa. Mita 93.1 Arewa Radio.
To masu sauraro, maraban ku, kada ku sha'afa dai muna tsaka da kawo muku shirin daga ɗakin labarai, inda muke tsaka da tattaunawa da Dr. Sagir Adamu na Jami'ar Bayero, wanda shine mukaddashin, na'am, Dr. Sagir Sale, wanda shine mukaddashin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i na Jami'ar Bayero. To dakta, menene tsarin sabon manhaja nan ne ga ɗalibai da fannin ilimi gaba ɗaya?
To ita dai manhaja, wato koyaushe, saboda ka san shi komai canja yake yi, to shi kansa salon koyo da koyarwa yana canjawa daga lokaci zuwa lokaci. Kuma a bisa ga tsarin karatu da karantarwa, ya kamata ita manhajar a ringa sabunta ta daga lokaci-lokaci. Kuma mu ƙungiyar malaman jami'a muna goyon bayan haka 100%, amma idan an bi ƙa'idojin da ya kamata a bi ba tare da an karya su ba, ba tare da an yi kama karya ba. A hasali ma wanda suke da ruwa da tsaki akan wannan al'amarin ita ce wato ƙungiyar kula da jami'o'in Najeriya ta wani ɓangare, da kuma ita kanta wato majalisar dattawa, wato Senate kenan ta jami'o'i. Wayannan cibiyoyi guda biyu su ne suke da wannan damar. Hakika akwai wasu ɓangararruka na tsarin ita wato jami'a, kamar shi department, fannin da ake koyar da wannan sashin da ake karantarwa, da kuma wato faculties wanda yake su Tsangayoyi wanda suke kula da wannan.
sashi, Tsangaya.
To wayannan suna da ruwa da tsaki ƙwarai da gaske. Amma shi ina so in ja hankalinmu da cewar idan ka ɗauki tarihi su jami'o'in Najeriya, idan ka ɗauki rukunin tsofaffin jami'o'i, wato first generation universities na farko, rukuninsu na farko su wajen guda shida ne. Kowa ya sa akwai ita Jami'ar Ibadan, ita ce wadda aka wato aka assasa a 1948. Akwai ita kanta wato jami'ar wato Obafemi Awolowo, ko kuma a ce ita ta Nsukka ɗin, wadda ita ce ita ta biyu, wadda yake 1960 aka assasa ta. Sai kuma ita Obafemi Awolowo wadda 1961. To idan ka tafi a Jami'ar Ahmadu Bello da kuma jami'ar ita a Lagos 1962, duk gaba ɗaya wannan shekarun aka yi. To sannan sai kuma ita waccan wadda yake ta Benin, ita kuma 1970. Wannan su ne na farko a lokacin ita wato hukumar jami'o'i mai kula da hukumar take kula da jami'o'i a lokacin ma ba a wato assasa ta ba.
Ba a samar da ita ba.
Yauwa, kuma dokokin da suka ƙirƙiri wayancan jami'o'i su suka ba su dama wato su ƙirƙira, su gina, su aiwatar, kuma su yi bita idan lokacin bitar kamar inda yanzu ya taso.
To ba a yi bitar ba ne yanzu?
A'a, ai tarihi nake baka.
Ai saboda lokaci.
Lokaci.
To, zuwa ga wannan lokacin akwai tsari guda biyu. Akwai shi MAS, wato abin da ake ce masa minimum academic standard, wanda aka yi shi a 1989. Sannan sai wannan wanda muke kai, shi kuma ya zo BMAS ne, shi kuma ya zo a 1900 da dubu shekara ta 2007. To sai wannan kuma lokacin da aka zo za a yi wannan CCMAS ɗin. To mu ƙungiyar malaman jami'a ba ma cikin a matsayinmu na ƙungiya, amma mambobinmu da yawa daga cikinsu wato mambobi ne na ita wannan majalisar dattawa ta jami'o'i. Abin da ya fara wannan karan shine ita hukumar take kula da jami'o'i sai ta kwamiti a can sama. A wannan kwamiti din, shi wannan kwamiti din sai ya ce ya ɗauko wani tsari cewa kashi 70 daga cikin 100 na ginin wa'annan ƙa'idoji na manhajar su ne za su zo da su, sannan kashi 30 daga cikin 100 su wannan ita wannan majalisa ta dattawa ta jami'o'i su za su kawo su. To amma ba a nan gizo yake saƙa ba. A shekara ta 2007, a wannan shekarar majalisar ƙasa ta yi doka ta bawa wato jami'o'i wato 'yancin gashin kai, 'yanci akan tafiyar da koyo da koyarwa ba tare da katsalandan daga wani wuri ba, wanda a baya babu wannan.
Wanda wato a nan kenan an jingine batun ita hukumar kula da jami'o'i NUC, tunda an ce 'yancin gashin kansu ba tare da wani abu daga wani guri ba.
Eh, amma ka sani cewar wato akwai overlap ne na su wa'annan. Su an yadda su wato ƙirƙiri al'amarin, amma in ka duba dokokin da suka kafa waɗannan jami'a da haƙƙin da aka ɗora wannan majalisa ta Senate, gaba ɗayan suka cokan ta ɗora musu cewa 100% su za su yi wannan.
Su za su
To dakta, idan
Amma wani ɓangare na wannan manhaja, wasu ƙa'idoji mafi ƙaranci, su wannan hukuma da take kula da jami'o'i ita za ta zo da su, amma ba su ne za su zo da mafi yawansu ba. To amma kaga abin su sai suka juya shi.
Wato ita sai ta zo da masu yawa kaso 70 yanzu.
Na'am.
Sannan kuma hukumar zartaswa na jami'o'i su zo da kashi 30 kamar yadda ka faɗa, su kuma su kawo 70.
Haka aka yi.
Maimakon a yadda tsarin yake, su su kawo 70, waɗancan hukuma ta kawo 30.
Haka yake.
Na'am.
To dakta, idan haka ne, menene shawarar ku saboda lokaci?
Shawarar mu shine abu doka. Shi tsarin komai, idan kana so komai ya tafi daidai, shine abu doka, ka aika ma karya. Mu kullum abin da muke faɗa, in aka ce an yi doka a bita. Wannan matsala ta faru ne domin shi Bankin Duniya yana da wato interest akan cewa sai an samu wannan canji. Tun 1990 ƙungiyar malaman jami'a ta ja da wannan. Za ku iya tunawa a wajen gabatar da budget na wannan shekarar, kasafin kuɗi na wannan shekara a majalisar ƙasa, shi tsohon shugaban wato hukumar take kula da jami'o'i ya je ya gabatar, ya ce kuɗin da ya je ya magana a kansu biliyan 3 ne kawai, amma ya tara an turo masa da biliyan 12 akan haka, a sama da haka, kuma bai san abin da zai yi da su ba.
kasafin kuɗi,
A lokacin aka sanar da shi cewa ai wannan kuɗi na wani project ne na World Bank Da za a aiwatar.
da za a aiwatar.
To akwai zargin cewa wayannan kuɗi su ake amfani da su domin aiwatar da wayannan canje-canje.
To dakta, bari mu je a gaba ta biyu a shi wannan shiri namu na Daga Ɗakin Labarai. Idan mun dawo kuma alabashi sai mu ɗora. Masu yadda take kasancewa kenan a cikin shirin namu na Daga Ɗakin Labarai da yake zuwa muku kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Radio. Muna kuma tare da Dr. Sagir Sale na Jami'ar Bayero, na mukaddashin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU da ke Jami'ar Bayero. A gaba ta biyu kuma a shirin namu, kamar yadda muka ambata a baya, Za mu duba batun da ya shafi harkokin tsaro. Idan ba a manta ba dai, tsobbin shugabannin tsaro za su more da gida da kuma motocin alfarma guda huɗu kowannensu, masu silke da gaba su kuma yi masa hidima guda 20, da sauran abubuwa dai da suka shafi waɗannan abubuwa. Kasan comrade, tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ayyana sabbin shugabannin tsaro na ƙasar nan, ake ta tunanin cewar wasu za su yi ritaya ma a wani ɓangaren, yayin da kuma aka wannan sabon labari ya fito cewar za su more da gidaje da motoci na alfarma da kuma masu yi musu hidima har guda 20. Babban hafsin sojin tsaro da hafsoshin tsaro waɗanda shugaba Bola Tinubu ya yi wa ritaya a ranar Litinin 19 ga watan Yunin shekarar 2023 za su samu wannan tagomashi ne da sauran alawus alawus na ofis, ciki har da alawus alawus na jinya, wato na duba lafiyarsa a ƙasashen ƙetare. Kan wannan batu muna tare da Mejo Lawal Yakubu mai ritaya, za mu tuntuɓe shi. Comrade, kafin mu sami Mejo Lawal Yakubu mai ritaya kan wannan al'amari, ya kake kallon wannan al'amari na more waɗancan a kayan tagomashi?
Bashir, har kullum abin da su masana tsaro na ƙasa suke faɗi, musamman a wannan lokuta da ƙasar ta faɗa yanayi na fargabar rashin aminci da tsaro a sassa daban-daban, so tari ana ganin cewar su manyan hafsoshin tsaro kusan su suke morar wannan.
Hukumar mun samu. Wa alaikum salam, Mejo Lawal Yakubu mai ritaya, kai tsaye kana tare da mu a kafar Arewa Rediyo.
Na'am.
Na'am, ga wannan tagomashi da aka ce sabbin tsaffin shugabannin tsaro za su sharɓi romansa bayan da shugaban ƙasa ya sauya su da sababbi. Farko dai ana kiran wannan ritaya ta dole a tsarin da aka saba yi bayan da shugaban ƙasa ya naɗa sabbin shugabannin hukumomin tsaro. Ya kuke kallon wannan tsari a matsayin ku na masana tsaro kuma tsofaffi waɗanda suka bar aiki tun shekarun baya?
To, alhamdulillahi, ita wannan ritaya ta service chiefs, wannan ba ritaya ba ce ta dole. Service chief kamawa da chief of defense, chief of army staff, chief of air staff, chief of naval staff. Wannan is a tradition.
Wato al'ada ce.
Al'ada ce, duk lokacin da shugaban ƙasa ya zo, to su wa'annan dama sun san sun tafi. Saboda shugaban ƙasa yana so ya naɗa nashi waɗanda zuciyarsa ta amince masa zai yi aiki da su. Ka gane? To wannan suna su ba maganan dole ba ne, a'a, babu dole. They are due. Kuma dama kafin ma haka, idan da za ka bincike su, za ka ga yawancinsu an ƙara masu ne bisa shekarunsu na retirement.
Na barin aiki kenan.
Na barin aiki. Saboda haka already dama sai sun kusa kai wa'annan shekarun ko ma sun kai, sai shugaban ƙasa ya yi masu appointment. Wannan appointment ne. Saboda haka shekarunsu na barin aiki dama ya yi. Wa'anda ake ganin kamar an masu retirement su ne wa'annan wanda ake ta maganganu a kan su, wa'anda wajen guda 100 da ake cewa akwai wa'anda an masu retirement na dole. Idan muka koma akan wannan tagomashi, wannan sunna da shi wannan shugaban ƙasa ya kafa, in ma dama tuntuni akwai ta, a wannan lokaci ne aka bayyana, wannan ta yi daidai. Saboda idan ka dubi janarorin nan, mafi yawanci sojoji ba wai sana'a suke da ita ba wata takamaiman sana'a, kuma ba wani noma ko wani abu suke yi ba. Idan suka yi ritaya, shi yasa ake gani wani lokaci ma idan sojoji suka yi ritaya, sai ka gani in ba su yi sauri suka kama sana'a ba, sai ka ga sun zama stranded.
Wato sun zama an yi wasu daidai da su.
Yawwa, to kaga su wa'annan janarorin nan yanzu babu wata sana'a da za su kama ta cewa ko abin nan noma ko wani abu. Za su iya yin noma, za su iya yin komai, amma dai wannan abubuwan da aka ce za a yi masu, wannan an yi daidai, saboda ba abu ne mai sauƙi ba mutum ya zama general ko kuma ya zama chief of army staff ko air staff ko naval staff ko kuma ya zama chief of defense. Aiki ne ja da ake yin sa.
To amma
Da haka babu wani kyashi a ciki, an yi daidai.
To amma Mejo Lawal mai ritaya, menene tsarin wannan ga hukumomin tsaro ko kuma tattalin arzikin ƙasa Najeriya?
To alhamdulillahi, su hukumomin tsaro musamman a ɓangaren soja dama muna da tsari. Ka gane ko? Idan kana maganan wa'annan retirement nasu ne ko benefit, wannan abu ne wanda yake dama ana yin su. Duk shugaban da zai bar office, ya zaka shi kansa chief of army staff ko air staff ko ma wani staff ne, dukkan shi yanzu idan da za ka san wani yaron su ɗaya daga cikin yaransa Za ka bincika su ma sai sun bi yaransu duka sun yi masa wani abu na tagomashi na cewa mun yi aiki da ku kuma mun ji daɗin aiki da ku, saboda haka ga wannan, ku je gida ku samu ɗan abin da za ku yi, kuma wanda zai zo shi ma ku ba shi goyon baya, ku ba shi haɗin kai domin shi ma ya samu nasara. Ka gane? Wannan a tsari na Nigerian Army baya da matsala. Saboda mu a Nigerian Army, ka san akwai wannan discipline, wannan da'a da biyayya ta cewa idan babba ya zo ya aikata abu, to idan yaro ya zo ba fa zai ce me yasa wannan ya yi wannan aiki ba. Shi kawai in ka zo ka tarar da inda babba yake, ka dasa a inda babba ya tsaya, kai ma ka kawo naka ƙoƙari.
To a mai ritaya, kuna ganin wannan tsarin a hanya ce a matsayin mafi kyau ko kuma a ɓangaren tsaro, kuma kuna ganin cewa akwai buƙatar a sake dubawa?
Wace ciki?
Ta wannan tagomashi bayan an kammala aiki.
A ta goma shi bayan kammala aiki ai yana da kyau. In kana so in baka dan misali, 2008 na je aikin hajji, sai kuɗi na suka faɗi da jikata gaba ɗaya. Sai bayan da ni gama dawafi, sai ni dawo nake tambayar wani askar a wajen, nace ga abin da ya faru da ni. Sai ce in je Hijirar Ismail in tambayi wannan ɗan sanda. Ina zuwa sai na tarar da shi ya ciro ID card ɗina na captain a lokacin. Yana dubawa, ya kalle ni, ya ce, "Kai ne wannan?" Na ce, "Ni ne." Ya ce, "Haka kake a ƙasar ku?" Ni ce, "Eh." Ya ce, "Laukunta fina lakunta murtafi'an, da a ce a nan kake, kai babban mutum ne." Kuma muna da labari duk yawancin hotels nan da ake zuwa ana alhazai suna zama, duk yawancin su na ma'aikatan federal ne wanda suka yi ritaya, musamman janarori, sojoji. A ƙasa sai ta siya ta bashi, ta ce gashi nan, ka ci ka sha kai da iyalanka har ƙarshen rayuwarka, ba za ka shiga wata matsala ba. Saboda haka wannan abun ba abu ne mai kyau a ci gaba da yin sa. Kuma kaga irin wannan, idan mutum ya san zai yi wannan, zai samu wannan tagomashi da kulawa bayan ya yi ritaya, to kaga yana jin tsoron Allah, ba zai sa ido akan wajen kwashe dukiyar mutane ba.
To comrade major mai ritaya, muna godiya ga wannan ƙarin haske da muke, muna godiya.
Na gode ƙwarai.
Masu sauraro, kuna tare da mu tsaka a cikin shirin Daga Ɗakin Labarai da yake zuwa muku daga nan tashar Arewa Rediyo kai tsaye, tare da ni Bashir Durumin Iya da kuma abokin aiki. To comrade, ka san akwai batu da ya mutsa hazo, batun a dakatar da albashin akalla malamai ko kuma ma'aikata 10,000 da gwamnatin jihar Kano ta, ko kuma sama da 10,000. To wannan al'amari shi ma ya tada hazo, kuma ka san ana ta cece ku ce akan waɗannan abubuwa. Kan hakan ne muka ga dacewar mu tuntuɓi a comrade Hashim na ɗan gwagwarmaya ne akan wannan batu da ya tada hazo, kuma domin mu ji ya suke kallon wannan al'amari. A comrade, kai tsaye kana tare da Arewa Radio, a fara bayyana masu sauraro suna.
To, sunana Kwamar Hashim A. Sale, a chairman na ƙungiyar majalisar sasantawa ta ma'aikata ta jihar Kano wanda aka fi sani National Joint Public Service Negotiation Council, Kano State Council, JNC.
To ya kuke kallon wannan batu a matsayin ku na masu ƙoƙarin sasantawa?
To gaskiya, ka wanda batu kake magana a kai?
Batun dakatar da akalla ma'aikata 10,000 da gwamnatin jihar Kano ta yi.
To gaskiya muna kallon abin, alhamdulillah, lokacin da ita wannan gwamnati da Allah ya ba su mulki, sun kafa kwamiti na karɓar hannun over, kuma sun gayyace mu su wannan kwamiti, kuma mun yi maganganu da su masu kusan awa 2, kuma mun ba su a rubuce da yadda abubuwa da kuma yadda ayyukan gwamnati da yadda dokoki suke a jihar Kano. Kuma idan ka duba, kamar yadda ka sani ne, shugaban ma'aikata na jihar Kano tare da kwamishinan harkokin yada labarai na jihar Kano sun yi bayani wa 'yan jaridu a ina jin ko jiya ne ko shekaran a game da matsayin gwamnati a game da wannan magana ta ma'aikata da aka ɗauka saboda ko 10,000 ko kuma
A gurguje saboda lokaci, a gurguje.
Saboda haka a gurguje shine, so tunda sun yi bayani cewa ba da ba kurar suka yi ba, sun yi ne za su yi bincike wanda ke kai kasan aikin gwamnati dama yake yana da wannan abin da muke kira ga kuma ta gwamnati ta zama cewa wannan kwamitin da zai zaura ya tantance wannan ma'aikatan ya zama akwai wakilcin mu, mu tabbatar duk wanda yake ina kan bisa ka'ida ci gaba da aikinsa kamar yadda dokar aiki ta ɗaukar aiki ta kasance.
Wanda yake kowa ya san ɗaukar aiki na da ƙa'idoji, kuma barin aiki ma yana da ƙa'idoji. Saboda haka muna yawa wannan gwamnati kyakkyawan tunani, kuma muna fatan kwamitin da za su zo su wannan aiki, za mu zama muna cikin wannan kwamiti wanda mu tabbatar da cewa an wa dukkan waɗannan yara da aka ɗauke su aiki wanda suke ba bisa ƙa'ida ba, kowa ya san dai dokar aiki, wanda kuma suka bisa ƙa'ida a ba su ci gaba da aikin su kamar yadda ka sani. Tunda wani ɗaukar aiki an yi shi ne a gurare guda biyu, ɓangaren malaman makaranta da ɓangaren asibitoci. Kowane ɓangare idan ka duba, muna buƙatar ma'aikata wanda suke kusan su ne suke tafi da al'amuran harkar lafiya da harkar koyarwa a jihar Kano. Saboda haka waɗannan gurare da muke yana da matuƙar muhimmanci. Irin ɓangaren gwamnatocin gwamnati ma, don za ka duba kusan ofisoshi da yanzu ba ma'aikatan. Muna fata idan gwamnati zauna da za ta duba waɗannan guraren gaba ɗaya da kuma bujiro da kuma inda za ta ɗauki sababbin ma'aikata da waɗannan da aka ɗauka duk wanda ke bisa ka'ida. Muna nan muna tare da gwamnati, za mu ga cewa wannan Allah ya so yarda ba samu matsala ba, za su gaba da aikin su kamar yadda su.
To kuma muna godiya, muna godiya saboda lokaci, kuma ga masu sauraro sun fara kiran waya.
To madalla, to na gode.
To kuna tare da mu tsaka a cikin shirin daga ɗakin labarai daga nan mita 93.1 Arewa Radio, wanda kuma muna tare da kun ji mu da muka tattauna da Mejo Lawal Yakubu mai ritaya, muna kuma tare da Dr. Sagir Sale na Jami'ar Bayero, kuma kun ji mu da guda daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma da Hashim, wanda ya kasance waɗanda suke duba yadda aka dakatar da akalla albashin malaman makaranta da kuma sauran ma'aikata sama da 10,000. Masu sauraro, za ku iya kiran mu ta lambar waya kamar yadda aka saba. Na kiran ma ya fara shigowa, a kuma saƙonni nan ta shafin mu na safar da zumunta. Ina iya ganin saƙon Zubairu Kamisu Kabo, inda ya ce yana mana fatan alkhairi, Allah ya kara basira, Arewa Rediyo Hausa Zalla. Kuma ina iya karin saƙon Abdulrashid Sa'id Tukur, wanda shi da harshen da sa. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Fatan alkhairi gare ka.
To da wa muke tare?
Kana tare da Abdullahi Arihir Zabai na Gezawa.
To Zabai na, muna tare da kai.
Wannan ta goma shi da za a yi wa ma'aikata da suka gama aiki, gaskiya ya yi daidai. Amma abin da za a yi, a duba waɗanda suka yi gaskiya, waɗanda suka taimaka talakawa, ba waɗanda masu ɗan karɓe-karɓe ko wawura ba. To waɗannan sai a ƙyale su, amma waɗanda suka yi ta goma shi sosai, suka kyautata talaka, talaka suka ji daɗin aikinsu, to wannan a yi musu ta goma shi, za mu raka su da addu'a.
To muna godiya. Da wa muke tare? Wannan baya jin mu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa, kai tsaye kana tare da Arewa Rediyo, ga dakta a zaune. Shi ma baya tare da mu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Duba da yadda ba kwa jina, amma Ana jin kuna san ku kuna jina kai tsaye.
Muna jin ka.
Suna na ɗaya Suleiman Dan Madanho.
Na'am, Dan Madanho.
Hukumar Gezawa.
Na'am.
Sannan duk mun ji batun da kuka tattauna. To mu dai fatan mu nan wannan ƙari da za Allah ya sa ya zama alheri ga 'yan Najeriya. Sannan kuma musamman waɗanda suka yi aiki suka jajirce, su ya kamata a duba a yi wannan ƙarin, saboda akwai wanda za a ga bai cancanta ma a ba su ba. To mu dai nan muna fatan Allah ya taimaka, Allah ya sa ya sa'a. Sannan muna babban mako fatan alheri da fatan za ku taya lafiya. Suna na ɗaya Suleiman Dan Madanho da karamar hukumar Gezawa.
Na'am, to dakta, tambaya ta ƙarshe da muke ganin ya kamata ka amsa masu sauraro ita a kan batun shi wannan sauyin jadawali na malaman jami'o'i. Me yasa ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ce kaɗai take korafi, musamman idan aka bajiro da wasu sabbin abubuwa da suka shafi harkar ilimi a jami'o'i?
Eh to, ai dama ita daga cikin ita 'yar gwagwarmaya ce, kuma motto ɗin ASUU farko knowledge.
Ilimi.
Ilimi, gaskiya, wato in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Na uku shine kuma ka tsaya ka yi hidima ga al'umma tsakani da Allah. Wannan shine motto ɗinmu. Sannan ina so in tabbatar maka da cewa mu ba ra'ayi muke da shi ba, mu imani ne muka yi da tafiyar, shine bambanci.
Na'am. To amma dakta, wasu suna iya ganin cewar ita ƙungiyar malaman jami'o'in ASUU wasu lokutan kamar idan ba bukatunta ma bata cika tsayawa kai da fata ba.
To me kake nufi da ba bukatu ba? Yanzu abin da ya faru ake kuka da shi, ake kace na ce a kansa, bukatunmu ne? Na ɗaya dai mun ce a tsaya ɗalibai kada a sa musu kuɗin da za su biya sama da shekara 40. Wannan ma bukatunmu ne? Na biyu, ina so ka sani, Kashi 60 daga cikin 100 na malaman jami'a ɗalibai ne, suna karatun digiri na biyu, suna na uku. Saboda haka kaga idan ka zo ana ma maganar cewa bukatun kanmu muke yi, to ai akan ilimi, akan gina ilimi.
Ai ba ku taɓa shafe wata 8 kuna yajin aiki ba sai akan bukatun ko saka suke cewa.
To amma dai ai kaji a cikin gaba ɗaya abubuwan da muka gabatar, wannan funding ɗin kana ji ana ta faɗansa, tallafi, gwamnati ta tabbatar da wannan tallafin. Yanzu kuma da ta ce a ɗalibai sai su biya, shi ma kaga ai bukatunmu ne ko? Hakika bukatun ɗalibanmu bukatunmu ne, wataƙila wasu ba za su yadda ba.
To dakta, za mu da yi sallama.
Na'am.
Da za mu da aka yi sallama. Ina iya ganin saƙon Awwal Haruna Ibrahim inda ya ce ina muku fatan alkhairi daga nan Gasau, jihar Zamfara, a Gusau, jihar Zamfara. Kuma ina ganin saƙon wannan zaƙo ne da suke shigowa ta shafinmu na Facebook na masu sauraro da suke ta turowa. Kuma kana da tambaya ne na kana?
Wato dakta, to yanzu akan wannan al'amari, menene matsayar ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU? Akwai wani mataki da take shirin ɗauka ne, ko kuma a'a akwai wani mataki da take yunkurin aiwatarwa idan hakan ta bai cimma ruwa ba dangane da wannan al'amari tsakaninta da gwamnatin tarayya da kuma ita hukumar kula da jami'o'i ta Na wannan tsarin manhajar ilimi da ma biyan kuɗin da aka ɗora wa ɗalibai.
Ai wanne daga cikin al'amuran? Ai Manhaja mun riga, na so in tabbatar maka da cewa ma Senate ɗin, wato majalisar jami'ar Ibadan Da Ahmadu Bello University, su har ma sun riga sun yi wannan, sun yi rejecting ɗin, wato sun wannan.
Koli na jami'a, na'am.
Ba su amince ba.
Ba su amince ba. Ai hurumin su ne, ba magana ce ma ta ƙungiyar malaman jami'a ba. Ai mu mun ba mu yarda da ita ba saboda an karya dokoki, dokokin yin abin. An zo da son zuciya.
Kamar yadda ka faɗa a baya, maimakon ya zama su Senate na jami'o'i su ke riƙe da kaso mafi girma na tsare-tsare da za a aiwatar, wanda kuma yanzu su waɗannan hukumar jami'o'i ta ɗau abun kusan kaso 70 kenan ta aiwatar, ku baya cikin tsarin ku, an karya ƙa'idoji na wannan tafiya kamar yadda aka tsaro tun a baya kenan.
Amma dakta, a gurguje, saboda lokaci, na ga saura minti 1, lokaci ya faɗa ga mana hannu. Ai a wasu lokutan kuma dimin da'iman farfesoshi da suka fito daga jami'o su suke shugabancin ita waccan hukumar kula da jami'o'i ta NUC. Kana ganin za su iya bijiro da abin da zai kai jami'o'in ƙasa ne?
Kwarai kuwa, ai duk mutumin da ya zo yake neman mukami a wajen jami'a ya shiga gwamnati, an ce kowa ya ci ladan kuturu ya yi masa aski.
To dakta, ai sallama da masauraro, na ga lokaci ya fara daga
To alhamdulillahi, muna godiya ga wannan gayyata da aka yi mana.
Saminu Zawa'i Mandawari.
To a Muhammad Bashir, sai dai mu ce mai masu sauraro mu haɗa a mako mai zuwa idan Allah ya nuna.
A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 da abokan aiki musamman Abdulrahman Balarabe Isa da Nura Muji suka tattara labaran, Bashir Faruk Durumin Iya, sai Bashir Sarki da ya tsara da kun ke cewa assalamu alaikum, kasance cikin
Damar da zaka zama miloniya ta zo.
Ka buɗe asusun ajiya a Hope Bank
kuma ka.